Wallahi inda ka san zaman makoki, sunan wani abu wai waraja abu, billahi lazi duka suna nan alaji. In kana jin tafsirin sun ji wuji wuji sun zaga, to haka na gansa a gidan shi shugaban, tsohon shugaban jam'iyya. Kun zo ta zoom zoom, yadda Cibus yake faɗa wai mun zo ta zoom zoom zoom. To zoom zoom babu irin wani abu da bai nuna ba akan su kwaci gwamnatin nan. Mutumin da ya tashi ya dinga cewa wai sun kada mu a tribunal, sun kada mu a appeal, bismillah mu tafi Supreme Court, za su bi mu su lallasa mu. Yau Allah ya nuna maka ƙahariyarsa, Allah ya nuna maka jabarutiyarsa, Allah ya nuna maka izzarsa da buwayarsa. Yau gashi kana gani, kana da rai a gabanka, yanzu gashi ne Abba shine gwamna. Dama kun faɗa kwata za ku yi, kuna da wasu. Yau da kun tsaya kun yadda da hukuncin Allah, da Allah ya hukunci sai kuka ki yadda da hukuncin Allah. To yau gashi kun yadda da hukuncin Mr. John Iyan Okoro. A yau kun karɓi sakamakonku da hannun hagu, kuma cikin ƙasƙanci da wulaƙanci Allah ya turmuza hancinku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na zo ne a madadin kafatanin masoyan Ali Madaki na ƙaramar hukumar Dala da kafatanin al'ummar ƙaramar hukumar Dala. Na zo mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa nasara da ya bawa Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan shari'a da aka yi ta kotun ƙoli. Sannan kuma mu ƙara miƙa godiyarmu ga al'ummar Kano, mu taya su murna bisa addu'o'i da suka dinga yi akan Allah ya bamu nasara, Allah ya bawa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir nasara a wannan shari'a da aka yi. Alhamdulillahi, Allah ya amsa addu'anmu, yau an wayi gari mai girma gwamna ya yi nasara. Nasarar mai girma gwamna nasara ce ta al'ummar Kano, nasara ce ta ɓangaren ilimi, nasara ce ta ɓangaren lafiya, nasara ce ta ɓangaren 'yan kasuwa, nasara ce ta ɓangaren matasa. Saboda haka nasarar mai girma gwamna nasara ce ta kowace fuska. Wannan shine al'ummar mu ta Dala, masoya Ali Madaki, muka zo mu yi godiya ga Allah mu kuma ƙara godewa al'ummar Kano.
Wani sai ya ce me zai hana ku yi godiyar a gidaje da masallatai, duba da sau biyu suka yi nasara a kanku a kotun farko kuka ɗauka ƙara suka ƙara nasara, sai a wannan karan kuka yi nasara.
To ai shi isa na farko godiya ga Allah. Idan ka duba ka duba ka gani, kullum duk inda muka yi posting zaka ga kullum cikin karatun Qur'ani ake da hasbunallahu wa ni'mal wakil da abubuwa na addini kala kala, cikin godiyar Allah muke. Sannan abu na biyu, rashin nasara da muka yi a ce a farko kotu ta farko da kotu ta biyu, ai kullum addu'a mu cewa muke Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. To yanzu ga waɗannan mutanen su suka yi mummunan ƙarshe. Me ya amfanin kai nasara a kotu ta ɗaya, kai nasara a kotu ta biyu, amma a kotu ta uku kai rashin nasara? Ai kaga wannan kayi mummunan ƙarshe. Sannan mutane kafin haka ai na zo nan gidan kwanaki kaɗan, na zo na yi kira a gare su cewar saboda su ‘yan uwanmu ne musulmi mutanen nan, ina gudun kada heart attack ya kama su, na ba su laƙani kyauta, na ce su je su samu saiwar gawo su jiƙa su dinga sha. To alhamdulillah ina kyautata zaton ta fara amfani, dan ban ji ana faɗuwa pap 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 a ƙasa ba. Na tabbatar wannan laƙani da na bayar ya fara amfani, alhamdulillahi.
Ma ko suka yi wa zumfa kuma suka ba ku magungunan da kuka fara ba su a baya kuka ci gaba da sha. Yanzu a iya cewa kun mai masu kenan ko za ku riƙe ku ci gaba da sha?
Maganin ko zoom ɗin?
Duka.
Duka biyun? To farko dai magani, ai mu muka fara fito da wunaga, muka ce su dinga shan biyu da safe, biyu da daddare, domin a tunaninmu wanda ya samu matsala shine zai je ya ce a ɗauki haƙƙin wani a bashi. Wanda bai samu matsala ba, ba za ka zo ka ce za ka ɗau haƙƙin wani a baka ba, kaga su suke da matsala kenan. Sannan kuma maganar zoom, ai kaga su suka zo ta zoom, kuma mun gaya musu ta zoom za su koma. To alhamdulillahi Allah ya mai da su ta zoom. Sannan abu na biyu da nake so na faɗa, maganar harkar anko da suka je suka ɗinka. Na ga mutanenmu suna ta ba su shawara cewar su yi haƙuri, su yi haƙuri, su aje wannan kaya maje gaba ne, su sa su da sallah ƙarama, sallah tana tunkarowa. To.
To saboda Allah Alaji, mutumin Kano ɗan birni waye yawa zai ɗauki wannan kayan ya sa a sallah? Wa zai ɗau wannan suturar ya sa da sallah? Ai shawara kawai shine kamar yadda nake gaya musu, su ɗauki wa'innan kayan rankata kaf su tafi 'yan tsimma kasuwar Kurmi su kai su can. Akwai ƙwararrun 'yan awalaja wanda za su siya su rage musu zafi. Idan suka siya a zuba su mangala mangala a riƙa kai su kasuwannin Mai Gatari, Mai Aduwa, Bajoga, Gujungu da Talatar Kanya. Amma wannan irin sutura wani ba Kano ne ɗan birni ɗan gayu zai ɗau wannan riga ya sa?
Wai ko dan ko ba ku yi ankon ba ne yasa kake kushe musu nasara?
Ka je ka duba suturu, ka je ka duba suturu irin na 'yan Kwankwasiya, sha'awarsu ake a wata jihar.
Sun yi nasara fa da tuni sun cika garin nan da.
Wallahi ba wata jiha da take a Najeriya da ba a yin irin diresin ɗin 'yan Kwankwasiya. Amma yanzu Alhaji, wata kaga wata binjima da na gani ruwan shanshan bale, ga wata uban haɓaka da algasa wani ya ɗinka ta. Yanzu idan mutum ya dankwafa wannan haɓaka da Alhaji, ina gaya ma, ai daga nesa ana ganin ka sai ka ga kamar an taɓa mandiri sahana. Waye zai sa wannan suturin? Ai kawai wannan ita ce shawara, ku rufa wa kanku asiri, ku tattara. Akwai yara za ku gani da matasa mun ba su sana'a, ce su dinga zuwa gidaje suna ba ku sabulai da omo, suna karɓar kayayyakin ku na 'yan gawuna is coming. To su ma wa'innan matasa idan suka haɗa, kuma ga harka na nuna muku, ku tafi 'yan tsimma, ku tafi 'yan tsimma, akwai 'yan awalaja ƙwararru a can, ku kai musu su siya su auna su can arewa.
Ban je ka gode wa jagoransa ba da ake gani shine ya ɗan ba ku wuri kuka ɗan sarara har aka samu wannan nasara, kasancewar ya ga duk gida ɗaya ne Kano ta kuce baki ɗaya.
Waye jagoransu?
Tsohon gwamna.
Modibo? To ai alhamdulillah ka zo wajen Modibo, babu irin wani abu da bai nuna ba akan su kwaci gwamnatin nan. Mutumin da ya tashi ya dinga cewa wai sun kada mu a tribunal, sun kada mu a appeal, bismillah mu tafi Supreme Court, za su bi mu su lallasa mu. Yau Allah ya nuna maka ƙahariyarsa, Allah ya nuna maka jabarutiyarsa, Allah ya nuna maka izzarsa da buwayarsa. Yau gashi kana gani, kana da rai a gabanka, yanzu gashi ne Abba shine gwamna. Dama kun faɗa kwata za ku yi, kuna da wasu. To yau gashi duk wanda kuke gani kuna da su ɗin ba Allah ba, sun kase muku komai. Mu ɗin da kuke ganin ba mu da kowa muka ce sai Allah. Yau gashi Allah ya nuna mana shine Allah, ya riƙe mana, ya ba mu gwamnatin, ya tabbatar mana da
Kuma ba kuna da Madugu ba da ake gani shi ya shige gaba ba dare ba rana, koyaushe yana Abuja ana ta shiga ana fita.
Idan da magana take ta Madugu, da shi zai irin wannan abin da suke, ai da ba wannan zancen ake ba, da ba wanda zai kalle su. Tun da muka ci gwamnati suke bibiyan Madugu. Faransa sai da suka biya masa kuɗin komai na tiket, na jirgi, na komai, na hotel, suka gayyace shi Faransa, sai da suka gayyace shi fadar shugaban ƙasa so biyu. Bibiyarsa suke, za a bashi mukamai ma na minista da abu dan ya karɓa ya bi irin wannan. Ya ce mu ba za mu ba, gaskiya muke so, abin da al'umma suke so shi za mu yi, amma mu ba mu dogara da wani Allah ba. Shi ma Madugun da Allah ya dogara, mu ma muka dogara da Allah, kuma yau Allah ya iya mana, ya isar mana.
Wacin da yanzu nasarar ta samu, to sai ku je ku yi duba le wurin shugaban jam'iyyar su sai ku haɗe duka domin a ciyar da jihar gaba saboda sama su ne.
Yanzu da ka ga wani hoto da na gansu ɗazu, wallahi inda ka san zaman makoki, sunan wani abu wai waraje abu, billahi lazi duka suna nan Alaji. In kana jin tafsirin sun ji wuji wuji sun zaga, to haka na gansa a gidan shi shugaban, tsohon shugaban jam'iyya. Saboda haka magana da nake, ai na sha faɗa a nan cewa Allah yana ɗora gaskiya ne akan ƙarya. Yau da kun tsaya kun yadda da hukuncin Allah, da Allah ya hukunci sai kuka ƙi yadda da hukuncin Allah, to yau gashi kun yadda da hukuncin Mr. John Iyan Okoro. A yau kun karɓi sakamakon ku da hannun hagu, kuma cikin ƙasƙanci da wulaƙanci Allah ya turmuza hancinku ba don kuna so ba. Kun faɗa ko muna da shi ko ba, ko muna kuka ko ba muna dariya, sai mun bar gidan gwamnati. Abba Kantoma ne. Su fa sun gama, jira kuke kawai yau ta zo a ɗau gwamnati a baku, sai Allah ya nuna muku shine alwahidul qahhar. Saboda haka mu yau muna cikin farin ciki. In na dinga lissafo shugabanninku da mutanen da suke zuwa nan suna cin mutuncinmu suna abu, yau mu ma ga rana. Allah shi ƙara. Mr. Chibuzu Inyamurin Madobi, Mr. Jibril Daburu, Allah shi ƙara. Dama na faɗa ma na ce waƙi'a za ta faɗa muku. Na faɗa a gidan nan, har ta comment section an bi ni, har ta private ana zagi na. Na faɗa na ce waƙi'a za ta faɗa muku ta siyasa, husufi sai ya same ku na siyasa. To alhamdulillah, abinda na faɗa ya tabbata ko bai tabbata ba? Mr. Chibuzu Inyamurin Madobi, abinda na faɗa ya tabbata, waƙi'a ta afka muku.
To alhamdulillahi.
Menene saƙonka na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano?
Saƙona ga na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, ku ci gaba da yi wa mai girma gwamna addu'a. Wannan alkhairi da aka ɗauko ake ta yin ayyuka, yanzu hankali ya kwanta, ba abin da za mu sa a gaba sai ayyuka, sai ci gaba, sai kawo wa jihar Kano tarin alheri. Kuma mu masoya Ali Madaki daga ƙaramar hukumar Dala za mu ci gaba da taimakon mai girma gwamna, mu dafa masa, mu ci gaba da addu'o'i. Alkhairi zai zo wa Kano, alheri zai zo wa mutanen Dala ta hannun mai girma gwamna da ta hannun ɗan majalisar mu na tarayya Sa Ali Madaki. Alheri sai ya riske mu gabaki ɗaya insha Allah. Ku kuma abun da zan gaya muku, kun zo ta Zoom Zoom, yadda Cibus yake faɗa wai mun zo ta Zoom Zoom Zoom, to Zoom Zoom Zoom, kuma duk inda ka ga za ka wuce an kashe murya, an laƙe murya, ana zoom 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 zoom, to abin da kai ne yake dawowa kanka, Mr. Chibuzu.